Wanda kuke waɗanda ya yanka ma albashi.
Sauraronmu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahasan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muka ziyarci shugaban wannan asibiti ta King Fahad Ibn Abdulaziz da ke nan Samaru, garin Gusau, Dr. Gambo Liman. Muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Masu sauraron mu, assalamu alaikum, da masu kallon mu.
To, kafin mu shiga a cikin wannan shiri, wannan tasha ta yanar gizo ta Bahasan TV ta ƙirƙiro da wannan shiri na lafiya uwar jiki, inda muka ziyarci Dr. Gambo Liman. Dakta, a matsayinka ɗan jihar Zamfara kuma wanda ya daɗe yana wayan ma al'ummar jihar Zamfara da kai da kuma taimaka masu abin da ya shafi lafiya. A taƙaice, masu kallon mu da sauraron mu suna son san tarihin rayuwarka a taƙaice, ba don kuma don su yi koyi da irin rayuwarka a nan gaba.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Kamar yadda presenter ya nema, da farko dai sunana Dr. Gambo Liman, kuma an haife ni ne a garin Tsafe, ƙaramar hukumar Tsafe ta wannan jiha ta mai albarka, Zamfara State. Kuma kamar kowane irin yaro a nan arewacin Najeriya, kuma na fara da karatun Islamiyya, wanda dama shi a gidanmu shine ake yi. Daga nan kuma sai aka sanya mu makarantar primary school a nan garin Tsafe, wadda ake cewa Model Primary School, inda kuma Allah ya ƙaddari na ƙare a shekara 1990. Kuma Allah ya ƙaddari na ci jaraba zuwa kwalejin gwamnatin tarayya da ke garin Sokoto, wato Federal Government College Sokoto. Can kuma can muka ci gaba zuwa shekara 6 a 1996, 1996, Allah ya sa muka ƙare a secondary school a wannan makaranta. Daga nan kuma Allah ya ƙaddari na samu cin jarabawar shiga jami'a, wato JAMB, inda jami'ar University of Usman Danfodiyo University Sokoto ta bani gurbin karatun likita a shekarar 1997. Kuma nan muka yi, Allah ya ƙaddara na ƙare karatun aikin likita a nan Sokoto. Daga nan kuma muka je bautar ƙasa a jihar Ekiti, inda can Allah ya ƙaddara na yi bautar ƙasa. Bayan mun dawo bautar ƙasa ne kuma muka fara aiki da gwamnatin jihar Zamfara. Tun wancan lokacin zuwa yanzu mun yi zama asibitota da yawa, inda muka ba da tamu gudunmawa wajen ganin ci gaban fannin lafiya a jihar Zamfara. So a taƙaice wannan shine takaitaccen tarihi na.
To, masu kallon mu da sauraron mu da wayanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye muna tattaunawa tare da Dr. Gambo Liman, kuma shine shugaban wannan asibiti ta King Fahad da ke nan Samaru Gusau, jihar Zamfara. Mai girma dakta, kasancewa yanzu kai ne Allah ya ba wannan jagoranci na wannan asibiti. Masu kallon mu da sauraron mu, bayan ka ba da tarihin rayuwarka, muna son menene a taƙaice tarihin kafuwar wannan asibiti? Saboda ko da muka zo mun ga yadda ɗimbin al'umma suke shige da fice, kaga shi ya nuna cewa al'umma sun gamsu da wannan aikin wannan asibiti. Menene takaitaccen tarihin wannan asibiti?
To, masha Allahu, ita wannan asibiti ta da ke kula da matsalolin mata da yara, wadda ake ce ma King Fahad Ibn Abdulaziz a Women and Children Hospital, an kafa ta kusan shekaru wajen 22 da suka wuce, lokacin mulkin mai girma a tsohon gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura. Ga lokacin kula da yadda gwamnati ke ba da kulawa ga matsalolin da suka shafi mata da yara, ya sa aka ƙirƙiri wannan asibitin. Kuma tun daga wannan lokacin ta ci gaba da zama asibiti da ke kula da mata da yara da kuma waɗanda ba sa da galihu sosai. Saboda ita wannan asibitin, policy na gwamnati shine komi za a yi wannan asibitin kyauta za a yi shi. So ba asibiti ce da ake ansa kuɗi ko wani abu ba. So tun daga ba da kati da ganin likita da aune-aune da ba da magani har da ba da abinci, duk gwamnatin jihar Zamfara ke yi kuma kyauta, ba a ansa ko sisi hannun kowa. So Kuma over the time ita wannan asibiti ta yi shugabanni da yawa da suka ta wucewa, kuma kowa ya ba shi tashi gudunmuwa ta ganin cewa ita wannan asibitin ta ci gaba. Subsequent gwamnoni ma da suka zo, su ma kowa na ba da irin tashi gudunmuwa ga asibitin ganin ta ɗore, kuma abin da ya sa aka fata ɗin an yi achieving nashi. So a taƙaice wannan shine tarihin kafuwar ita wannan asibitin.
Mai girma dakta, adadin department nawa ga wannan asibiti? A Hausance ta kasu kashi nawa, kamar a ce akwai kila pediatric, waye waye da sauransu? Masu kallon mu, sauran mu suna son su san wannan.
So kamar kowace irin asibiti, duk kusan departments ko wasu sassa da ke akwai asibitota, wannan asibitin tana da su. Da only bambanci shine ita wannan asibitin ba ta banga manya maza ba su a cikin mandate nata. So akwai sashe, kamar da aka ce asibitin mata da yara, akwai sashe na musamman na yara, na kula da duk cututtukan da suka shafi ƙananan yara. Akwai kuma sashe na matan wanda ya ƙunshi kamar ɓangare uku. Akwai ɓangare na farko, shine na abin da ya shafi ciki da haihuwa, wanda muke cewa O&G department. Akwai kuma ɓangare na biyu, shine wanda ya shafi sauran rashin lafiya na lalurorin mata wanda ba su da alaƙa da ciki, wanda ake cewa medical department. Akwai kuma sashen kula da cututtukan da suka shafi tiyata, wato surgery, akwai surgery department. So basically waɗanga sassa guda huɗu su ne manya da ke akwai. Sannan akwai sashen kula da ba da kati wanda muke cewa medical record department. Akwai sashen kula da awon jini wanda muke cewa laboratory department. Akwai sashen kula da ba da magani, wato pharmacy department. Sannan muna da sashen kula da mulki, admin. Akwai kuma sashen kula da idanu, cututtukan idanu, wato eye center, wadda ita ma tana cikin wannan asibitin. Akwai kuma ɓangaren da ke kula da ciwon tarin fuka wanda ya tsanani ɗin nan. To shi ma akwai ɓangaren da ke kula da wannan ɗin. So akwai kuma ɓangaren kula da masu ciwon haƙori, shi ma akwai shi a asibiti ɗin. Sannan akwai sashen kula da abin da ya shahi kayan aiki na asibiti, wato biomedical ko maintenance department. So a taƙaice dai waɗanga su sassa daban-daban da ita wannan asibiti ta take ɗauke da su.
To wannan asibiti adadin likitota da kuma ma'aikatan lafiya za su kai nawa?
To, in aka yi maganar ma'aikata, abu ne da ke iya canzawa lokaci zuwa lokaci. Ba abu ne da ke wuri guda ba. So za ka ga wani lokaci a samu da yawa, wani lokaci kuma babu da yawa. Daidai da yanayin da jiha ke ciki, da kuma ba ma jiha ba, ƙasa gaba ɗaya ana ƙarancin ma'aikatan lafiya. Jama'a suna ta gudu zuwa, likitoci da ma'aikatan jinya na ta gudu zuwa ƙasashen waje. So ɓangaren likitoci, kamar yadda na faɗi, abun na canzawa. Yanzu dai a hali yanzu muna da kamar likita huɗu da ke kula da marasa lafiya a asibitin. Akwai biyu wanda ke kula da main abun gaɗin, akwai kuma guda da ke kula da idanu, akwai kuma guda da ke kula da sassan TB, masu ciwon tarin fuka wanda ya tsanani ɗin. So kuma muna fata, saboda His Excellency ya riga ya ba da approval na ɗauki likitoci da ma'aikatan jinya. Muna fata da an gama recruitment ɗin kuma za mu samu ƙari na su likitota ɗin. So sannan sauran ma'aikata kuma gwargwado za ka iske ba su a cika matsalar su ba. Tun daga ma'aikatan jinya muna da su, ma'aikatan da ke aikin ɗaki awon jini, sashen kula da ba da kati, sashen kula da ba da magani, gwargwado muna da isassu insha Allah.
To mai girma dakta, ya mu'amala take a matsayinka shugaba? Mun san dole ana fuskantar ƙila maybe akwai wayanda a ƙarƙashin ka, tunda dukkan wannan asibiti abin da ke tafiya ya dawo kai ne ke jagoranci, kai ne Allah Subhanahu wa ta'ala azama wannan nauyi a nan yanzu. Ya mu'amala take da sauran ma'aikatanka?
To alhamdulillah, mu'amala ce kyakkyawa. Shi duk lokacin da aka ce mutum na shugabancin wuri, yana da kyau wanda ke ƙarƙashin shi ya ga ya ba su damar su ma su tafiyar da nasu aiki yadda gwargwadon yadda tsarin wurin ya shimfiɗa masu. So kuma ni tun da Allah ya ƙaddara na zo nan wurin, a kowane shugaban sashi na tabbatar da aikin da ya kamata ya yi, an bar mashi yana yi ɗin.
Kuma akwai alaƙa kyakkyawa tsakanina da duk shugabannin sassa ɗin, na ganin cewa na ba su dama duk abin da ya kamata su yi ɗin, wanda aiki ya tanadi su yi ɗin, babu wanda aka tauye mashi wani abu. So alhamdulillah, akwai wannan alaƙa ɗin mai kyau tsakanina da sauran ma'aikata na.
To masu kallon mu da sauraron mu da wayan za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye muna tare da Dr. Gambo Liman, kuma shine shugaban wannan asibiti ta King Fahad Ibn Abdulaziz, wanda asibiti ce ta ƙananan yara da mata. Mai girma dakta, duk ga nasarori akwai ƙalubale. Kafin mu zo a nasarori, wani ƙalubale wannan asibiti ke fuskanta?
To, kamar yadda ka faɗi, duk inda aka ce ga nasarori dole kuma akwai challenges ko ƙalubale. To wannan ma ba za mu rasa ba. Kuma muna nan duk inda muke da matsala, muna nan muna ƙoƙarin shi mun sanar da shi kwamishinan lafiya, wanda wagga asibitin tana directly ƙarƙashin shi, na yin a ga cewa abin da ya kamata a yi ɗin an yi. Kuma in za ka diba, tun da aka ƙirƙiri wannan asibitin, kusan gwamnoni da suka wuce ba a mai da hankali wajen buɗe asibitin ba. Amma dai yanzu Allah ya ƙaddara shi mai girma gwamna yanzu ya karkato ganin cewa ita wannan asibitin ta samu kulawa da ya dace da ita. In ka diba waje za ka ga wani project da ake, wani gigantic project yana son ya modernizing asibitin, wanda kuma abun yabawa ne. Cututtukan mata da yara abubuwa ne da ke buƙatar kulawa, kuma mai girma gwamna ya ɗauko hanyar da zai taimaki asibitin kuma a ƙara faɗaɗa irin abubuwan da ake. So challenges da kamar da ka kuma nema ba za su, kamar yadda na fara bayar da bayani da farko, asibiti ce da komai kyauta ake yi. So kuma an san yanayin da ba Zamfara ba, Najeriya da duniya ta shiga gaba ɗaya na ƙarancin abubuwa, ƙarancin kuɗin gudanar da abubuwa. Amma duk da haka gwamnati na ƙoƙari na ganin cewa abubuwan aiki asibitin ba su tsaya ba. So amma da in son samu ne, mun rubuta ma shi kwamishina, kuma za a dibi yanayin ƙara abin da ake ba asibitin don ƙara inganta aikin da muke gudanarwa. So basically shine abin da kenan.
Mai girma dakta, kasancewar 'yan uwanka likitota wanda suka karanci wannan fanni naka, wasu suna gudu su je wasu jihohi, wasu suna gudu ma su bar ƙasar gaba ɗaya. Ba don komai ba saboda ƙila yanayin kyawawan albashi da mu'amala da sauransu. Kuma kowa ya ga yadda rayuwa take tsada da sauransu. Menene ya jawo ra'ayinka na tsayawa a jihar Zamfara tsawon lokaci, wanda ka yi karatu mai wahala kuma ka yi karatu mai tsada, amma ka zaɓi ka zauna jihar Zamfara, wanda 'yan uwanka wasu likitota suna a ƙasashen Turai, wasu kuma suna wasu jihohi? Menene ya ja ra'ayinka na tsaya a wannan jihar?
To, ita rayuwa kowa na da irin nashi tsari da plan da ya yi ma kanshi da kuma wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsara ma kowa. Kusan babban maƙasudin ma cewa ma in je in karanci wannan fanni shine don in taimaki jama'a. Kuma sai na ga taimakon nan gida bai ƙoshi ba. Yana buƙatar taimakon sosai da sosai. Kuma wani lokaci za ka iske abubuwan da ke sa ana gudun kusan abubuwa ne na material things, abubuwa ne na duniya. So ba wai kuma mutum bai son duniya ba ne, amma dai kuma in ka dibi yanayin da jama'a kake ciki, yana da kyau shi ma wannan ya zama cikin consideration na duk abin da mutum zai yi. Ka dibi al'ummarka. So yanayin da al'ummar jihar Zamfara ke ciki game da abin da ya shafi lafiya yana cikin babban motivating factor na abin da ya sa muka tsaya baya ɗin, muka tsaya gida ɗin don mu ba da gudunmuwar mu gida. Kuma kamar yadda ka sani, ko a gida akwai manyan asibitota irin asibitin gwamnatin tarayya. To amma dai akwai wanda da sun zo bayan mu, wasu na gaban mu, duk sun ruga sun koma can ɗin. Dan ganin abin da ake samu can ya hi nan. But kamar yadda na ce da farko, ko da yaushe mutum na diba menene zai yi da zai amfani al'umma, kuma wane yanayi al'umma shi ke ciki. So basically wannan shi a babban abin da ma ya sa ɗin, ba wai dan babu wajen zuwa ba ne ko kuma ba ma son zuwa, amma dai kullum muna diba menene ke alheri. In kowa ya ce ya ruga ya tafi ya bar system ɗin ko ya bar jihar, to me zai faru ga 'yan uwanmu ne, iyayenmu ne, ƙannenmu ne, yannenmu ne, So in duk mun ce mu ruga mu tsere mu basu, we don't expect wani kuma wanda ba ɗan Zamfara ba ya zo ya mana abin da ya dace ɗin. So wannan shine kusan babban motivating factor da ya sa muka tsaya don mu taimaki al'ummarmu.
To abu na kusa da ƙarshe, wani kira za ka yi gwamnati da kuma al'umma, kasancewar wayannan asibitota an gina su ne don talakawa waɗanda gwamnati za ta yi serving ɗinsu, kamar yadda ka ce har abinci kyauta ne. Amma kuma za ka ga su shugabannin da kuma masu hannu da shuni suna gudun zuwa irin wayannan asibitotan. An bar kamar kusan 80 to 90% duk talakawa ne. Wani kira za ka yi da su wanda ƙwarewa ba a yi ƙwarewa ba, amma sai ga sun gudu sun je wata private ko sun tsallaka sun je wata jiha? Wani kira za ka yi na system ɗin ya kasance guda?
To, ka san ita rayuwa kowa na da nashi zaɓi. Kowa na da nashi zaɓi. Abin da ya ma wani nan ba shi zai ma wani nan can ba. So zaɓi ne, kuma mutum ya ga yana da means na ya je gaba ɗin, kuma wannan ba za ka hana shi ba. Amma dai al'umma na zuwa asibitin kuma suna amfana da irin ayyukan da muke yi ɗin. Saura kuma masu zuwa wasu wurare, kaga abu ne da kowa da na ce yana da nashi zaɓin ina yake son a diba shi ɗin. Kuma wannan ƙila yana da kuɗin da yake ganin yana iya kai kanshi can gaba da
Amma wasu ƙasashe wanda suka ci gaba, za ka ga dukkan abin da za su yi, za ka ga within state nasu ko local government ɗinsu ko ƙasarsu. Amma mu za ka ga halayenmu na 'yan Najeriya mun fi inganta abin waje da na gida.
To Kamar yadda ka ce, kamar ɗabi'a ce ta tamu ta 'yan Najeriya.
Kila ma na gidan ma ya fi na waje.
Mun cika wani da Hausa ake cewa ko bokan gida bai ci ne ake cewa ko me? Ba su cika valuing abin da ke gida ba. Sai suna ganin kamar wasu su abubuwa da yawa na faruwa, sai an je gaba ɗin kuma sai a dawo bayan a ce a ai ba mu san haka abin yake ba, ko kuma ai mun je can ma mun sha wuya mun kashe kuɗi, amma kuma abin da muka nema ba mu samu ba, sai muka dawo. Episode da yawa irin wannan sun faru ɗin. An tafi gaban an gama yawace yawace an gama kashe kuɗin kuma an dawo dai gidan. Mu da ke gidan kuma an sake dawowa wajen mu. So kamar da kace, ɗabi'a ce ta ɗan Najeriya. Shi kullum gani yake abin da yake gani kullum kamar bai da muhimmanci ko kuma bai isa ba, sai ya je can gaba. To so kuma abu ne da ba za ka iya hana mutum ba. Zaɓi ne da ya riga ma kanshi. Kuma amma kamar yadda na ce maka, akwai episode da yawa da bayan an gama yawon kuma aka dawo mana ɗin. So ɗabi'a ce kamar da ka faɗi ta 'yan Najeriya. Sai dai mu kira da za mu yi ko da yaushe mu zama masu kishin ƙasa, masu kishin jihar mu, masu kishin al'ummar mu. Ya zama duk abin da za mu yi, muyi abin da al'ummar mu za su ci gaba. Kiran da zan yi kenan.
To abu na ƙarshe, kasancewar jihar Zamfara tana fuskantar matsalar tsaro, kuma kowa ya ga halin da al'umma suke ciki, ba ma jihar Zamfara, Najeriya ko duniya. Ya kuke tu'ammali da irin wayannan a wannan matsalar da ake ciki?
To kamar yadda ka ce ɗin, ita matsalar tsaro matsala ce da ta shafi Najeriya gaba ɗaya, ba jihar Zamfara kaɗai ba. Kuma ita jihar Zamfara muna da irin daidai irin namu challenges ɗin na tsaro wanda kuma kamar yadda ka sani ne jama'a suka sani, shugabanninmu na ƙoƙari ko da yaushe su ga cewa yanayin ya canza, an samu zaman lahiyan da ake buƙata ɗin. Amma duk da yanayin da ake ciki bai hana mu tafiyar da ayyukanmu ba yadda ƙa'ida ta shimfiɗa, kuma dama ayyuka ne na taimakon al'umma. So kuma in aka shiga irin wannan yanayi na rashin tsaro, dama irin matsalolin rashin lafiya suna ƙaruwa saboda za a samu ƙila 'yan gudun hijira da kuma waɗanda wata lalura ko kan hanya ko gidajensu aka attacking nasu. To kuma gwargwadon muna ƙoƙarin duk waɗanda suka shigo, jama'a da suka shigo nan wurin don mu taimaka masu ɗin, abin da ya shafi lahiyarsu, to ba mu kasa ba, ana nan ana yi ɗin in sha Allah, kuma za a ci gaba da yi.
To mai girma Dakta, abu na ƙarshe kwata-kwata, kasancewar ɗalibanmu waɗanda suke tasowa tun daga nursery, primary har zuwa secondary, a wannan course ɗin da ka karanta, mutane idan yaro yana son ya koye shi sai ana kawo mai wahalhalun shi. Wani kira za ka yi ga al'umma ko kuma a dukkan mutane, shin wannan course ɗin ya yake kuma wani irin mataki ake kaiwa a cimma irin wanga mataki? Saboda sau da yawa mutum yana son sai a ce maths wahala gare, physics wahala, chemistry wahala gare, wane ne kayan mutum ya kai ma za a cire mai son abun a kawo mai wahala shi.
To shi karatu Duk inda yake abu ne da zaɓi na mutum. Kamar ni da gani tun ina primary school na yi wannan zaɓin, nake da wannan ƙudurin na cewa ina son in zama likita na in taimaki al'umma. So shi a tushe na farko, yara su sa ma ransu cewa suna son su yi.
To ai suna samun discourage daga manyansu. A ce kai wannan course ɗin mai wahala, ai ba ka iya yi. Kaza da kaza. Kaga duk wannan abu
Eh, waɗannan abubuwan mu ma mun same su. Amma illa dai tunda mun riga mun yi zaɓin cewa muna son mu yi ɗin, sannan kuma Allah ya ƙaddara mun samu foundation mai kyau. So sai wannan bai zama mana challenge ba. So abin da kiran da zan yi shine uwayen da suka yaran su suka nuna interest suna son su yi. So babban taimakon da za su yi musu shine ba su foundation mai kyau tun daga primary school har secondary school. Dan shi a foundation ɗin in bai yi kyau ba, to babu yadda za a yi wanga karatun ya yiwu. Amma in mutum ya samu foundation mai kyau tun daga primary har secondary, to za ka ga abubuwan za su zo mai da sauƙi. So discouraging ko kuma karya gwiwa ba shi ne ba. Da an zarar an fahimci yaro na da interest ko yana da zeal na yayi ɗin, to abin da ya kamata shine a ƙarfafa mashi. Sannan kuma a ƙoƙarin a ga cewa ya samu foundation mai kyau. Da zarar ya samu foundation mai kyau kuma yana da niyyar yi ɗin, ya samu kuma goyon bayan uwaye da al'umma, it's easy, ba abin da ke da wuya. Duk abin da mutum ya sa ran shi, in dai mutum ya sa yana son ya yi ɗin, I don't think wani an sa akwai challenges, yeah, akwai. Kuma in ka diba yanzu ma abubuwan na ƙara sauƙi bisa ga mu lokacin da muka yo. Lokacin da muka yo kusan nan zone ɗin Sokoto, Kebbi, Zamfara, Sokoto kaɗai ne ake aikin likita. To yanzu Birnin Kebbi ma an buɗe.
Birnin Kebbi.
Ana University, Federal University Birnin Kebbi. Nan ma Zamfara an fara shirye-shirye. Dan akwai magana ɗaga asibitin gwamnatin tarayya FMC zuwa teaching hospital, wanda shine abu na farko. Da zarar an yi wannan kuma ita university kuma za ta biyo baya. So gaskiya yanzu ma abubuwan na da sauƙi. Akwai wurare da yawa da ake karatun kuma abubuwa na da sauƙi yanzu bisa ga lokacin da mu muka yi namu ɗin. So shawarar da zan ba da uwaye, da zarar sun fahimci yaran suna da sha'awa na yin abin gaɗin, to su taimaka musu ta ba su ƙarfin gwiwa da kuma tabbatar da sun samu foundation mai kyau a primary da secondary.
Abu na ƙarshe, duk da yake na ce kuma na ƙarshe. Muna son mu sani iyalanka nawa kuma matanka nawa? Saboda masu kallon mu da sauraron mu.
To, ka shiga personal.
Eh, yake kaga ai interview ce wanda ana neman dai a ilmanta, a faɗakar, a nishaɗantar.
To, to insha Allah dai muna kan hanya insha Allah.
Alhamdulillah.
Insha
To menene ya fi faranta ma rai idan ka tuna shi?
To, ganin ƙudurin da na taimakon al'umma kuma jama'a na appreciating. Duk lokacin da kake da ƙudurin yin wani abu kuma ka ga abin ya samu karɓuwa ga jama'a kuma suna jin daɗi, gaskiya kai ma za ka samu jin daɗi sosai. Ba ni mantawa akwai wata ɗaya daga cikin abokan mahaifina, marigayi Saketa, Sheikh Saketa. Wata rana ya je can suna zaune da mahaifina, na zo in gaida shi sai ke ce mashi ga yaro na ai ya gama karatun aikin likita, shi kuma ya dawo gida. Ya ce masha Allah, ya ce to a yi ƙoƙari al'umma muna cikin wani yanayi na lahiya, to a tsaya a taimaki al'umma kuma a yi abin da ya kamata. So ko da yaushe ina tuna da wannan maganar da ya ta a tsaya a taimaki al'umma ɗin nan, kuma shi ɗin muke yi, kuma sauran kuma na fata Allah zai biya mu saura.
To menene ya fi ɓata ma rai idan ka tuna da shi?
Masha Allah. To, a rayuwa ka san ba a rasa cewa ƙila abu ɗaya ko biyu sun abin gaɗinka sun sa ba ka ji daɗi ba ƙila ba. Kowa ba zai rasa wannan ba. But ko da yaushe ni ina ƙoƙarin bar ma Ubangiji Allah komai na rayuwa cewa shi ya tsara kuma shi ke tafiyar da komai. So ban cika zuwa nuna damuwa ga abubuwa da ke bijirowa ba. Komai ya bijiro kawai sai in bar mashi.
Saboda rai ne ya ɓaci.
So even though ba za a rasa ɗin ba, but amma irin wannan negatives abubuwa ma ban cika son kawo su ga rai ba.
Gaskiya.
Wani kalan abinci ne ka fi so da ƙarshe?
To, kalan abinci, tuwon dawa zan ce maka ko me? To ina son fried rice. Gaskiya fried rice is my favorite. Kuma na gado cin naman kaza daga kakana. So fried rice da naman kaza yana cikin my favorite abinci da nake so.
To Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Muna godiya bisa ga lokacinka da ka ba mu, wanda akwai ɗimbin ayyuka a gabanka, amma ka tsaya ka saurare mu cikin ɗan lokaci kankani.
To na gode.
Muna godiya, Dakta.
Na gode.
To masu kallon mu da sauraron mu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye yanzu muka gama tattaunawa tare da Dr. Gambo Liman, kuma shugaban wannan asibiti ta King Fahad Ibn Abdulaziz da ke nan Samaru garin Gusau. Kuma wannan asibiti, kamar yadda kowa ya sani, asibiti ce wadda ta ƙware game da duba yara da kuma mata. Muna godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.